Sa'an nan kuma mace ita kuma ba abin isa ba ne ta ce za ta hana mijinta yin aure ya ƙara. Saboda fadar Allah abin da ke kai kawo fa adalci. Wannan hakkin wane ne? Hakkinki ne ko hakkin shi ne? Hakkin wane ne? Sai kika shiga cikin hakkin shi kina son ki hana shi. Ki mishi adalci ko kin zalunce shi? To duk wanda ka zalunce shi ka yi mishi gata wajen Allah. Allah na tare da shi akan kafa. Allah zai yake ki saboda wannan abu. Abin da ake bincike, wannan abin da nake son na yi hakkina ne, ka nema ko da za ka rasa ranka. Ba hakkina ba ne. Ana manta da Fatima binti Kaisin ne? Ba a manta ba ko? To haka ake son mutum ya zamo. Mace kenan ba abin haka ake son mutum ya zamo. Ya manzo Allah, gashi nan mijina ya sake ni, sun bani abinci yayi kaɗan, ina ganin bai na fi ƙarfin wannan abinci. Yace a kashin gaskiya ma baki da hakkin abinci. Au taimaka min ma suka yi sadaka kenan ko taimaka, ba haƙƙi na ba ne. Aka ce ba haƙƙi. Yace in ko ba haƙƙi na ba ne ba na so. Eh, na kwanan yunwa zan mutu ne. To da kowa zai yi ƙarfin hali ya tsaya kan haƙƙin shi, abin da ba haƙƙinka ba ne ka haƙura, da kowa ya tsira da mutuncinsa, da kuma ya tafi dai. To amma za ka shiga cikin abin da ba haƙƙinka ba, kana son ka yi tashin hankali a ciki. Duk wanda ka zalunce shi, in ke kika zalunci mijinki, wallahi ki mishi gata wajen Allah, Allah na tare da shi a kanki. In kai ka zalunci matarka, wallahi ka yi mata gata wajen Allah, Allah na tare da ita a kanka. To me ya gwaninta a ciki? Me ya gwaninta a ciki?